Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Dokta, ya kai?
Khalil, sakamakon ne ba mai daɗi ba ne.
Me hakan yake nufi kenan?
Abin da sakamakon yake nufi kenan. Matarka tana da matsala a mahaifarta. Ba za ta iya haihuwa ba. Wannan matsala ita ce sanadiyar rashin samun cikinta.
Dokta, ya za ka danganta da wannan matsala?
Ki haƙuri. Ni kaina ban ji daɗin wannan sakamakon ba. Amma ka'idar aikinmu ne idan muka yi shi muka yi ma'aurata irin wannan gwajin mu fito mu faɗa musu gaskiya. Wannan matsalar da take tattare da mahaifarki ita ce matsalar da ba za ta iya sake haihuwa. Kuma gaskiya ina jin tsoron sanar da ke da cewa ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri.
Ki haƙuri. Kin ji? Hanan, ki haƙuri. Hanan, ki kwanta da hankalinki. Ki yadda daga kan hankalinki akan wannan magana. Kin ji ko? Wannan abin da aka yi mana a asibiti kar ya saki damu kanki. Ba zai canja matsayinki a wajena ba. Sannan ba zai canja kallon da nake miki ba. Ina so ki san cewa har ƙarshen rayuwa ta yadda nake kallon ki, haka za ki kasance a tare da ni. Abu ɗaya da nake roƙo a gurinki, wannan abin ya zama sirri tsakanina da ke, ba na so kowa ya sani. Kin ji? Biki tambaye ni ya aka kare da sarauniyar kishi.
Na san dole suka ƙara ne ka gishiri. Dan ka samu hujjar cewa mu mata muna da kishi. Dan haka ban tambaye ka ma da aka kare ba.
To gari ya
Ban tambaye ka da aka kare ba.
Ba ku da kishi ne?
Muna da kishi amma ba kamar yadda ake faɗi ba.
Ko?
Kai kuwa.
A ke dai kina jin tsoro kan ƙarshe labarin allura ce garma.
Ba haka bane, kuma na san manufarka. Dan haka ma ni ba na son jin komai, a bar kaza a cikin gashinta.
Yanzu da ki ji yadda aka kirkira labarin ita mai kishi ko kuwa?
Ba na son ji kai a kai kasuwa. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To nan.
Salamu alaikum. Ikon Allah.
Ina mutan gidan ne? Muna cikin.
Ikon Allah, ina ta sallama?
Eh, muna can cikin.
To.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa, Umma.
Yawwa.
Ina kwana?
Kin ga dakata da Allah, ba gaisuwa na zo ba. Mun yi magana da kai jiya, ka ce za ka je ku yi gwajin nan. Tun jiya nake sa idanun ganin ka, ka zo min da bayanin sakamakon gwajin, ban ji ka ba.
Mun je an yi gwajin, amma sakamakon gwajin ne na ga ba wani abu ne mai daɗi zan zo ina faɗa. Da gare ni aka samu matsalar, ni ne ba na iya samun haihuwa ba ita ba.
A'a Khalil, idan za mu ɓoye kowa bai kamata mu ɓoye Umma a matsayinta ba. Mu faɗa mata gaskiya abin da ya faru, matsalar daga gare ni ne. Bayan dokta ya yi gwaji, ya faɗa mana cewa ni ce nake da matsala a mahaifata, ba zan taɓa haihuwa ba. Umma, ki yi haƙuri ki gafarta min. Ni ce sanadiyar rashin samun haihuwa a gidan Khalil. Ni ce sanadiyar da ya sa baki ga jikokanki ba. Ki yi haƙuri ki yafe ni.
Kin ga, dama kin daina kukan nan, don wannan kukan naki ba abin da zai sa in canza ra'ayin da yake cikin zuciyata. Kin ji ko? Kai kuma ka ji abin da zan gaya maka, tun da wuri sai ka ƙara aure, don ba zai taɓa yiwuwa ka zauna ba haihuwa ba.
Umma, ki haƙuri.
Wannan umarni na ne, idan kuma kana son bijirewa umarni na to zaka ga abin da zai biyo baya.
Ba san bijire umarninki ba, Umma, amma da Allah da kin yi mana haƙuri.
Zan iya maka haƙuri akan komai amma ba akan wannan ba. Ba zan taɓa Haƙura ka ci gaba da zama da wannan juyar wacce ba ta haihuwa ba. Dole ne a ƙaro aure a gidan nan. Idan kai ba ka son ganin 'ya'yanka, ni ina da buƙatar ganin jikoki. Akan me? To ka je ka nemi yarinya a duk inda take, ko 'yar gidan wane ne, in ji magana aure. Kada in ƙara dawowa gidan nan ban ji sakamakon da ka yanke a game da maganar ƙarin aurenka ba. Ka ji na gaya maka.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, ayye mata da miji ne.
Ki haƙuri ki daina kuka. Na san babu macen da za ta jure irin wannan maganar da mahaifiyata ta gaya miki.
Abin da mahaifiyarka take faɗi gaskiya ne. Ba kowace uwa ce za ta iya jure wannan matsalar ba. Ita ma abin alfahari ne a gare ta ta ga jikokanta. Ya zama dole ka bi umarninta ka je ka ƙara aure. Saboda kai ma ka ga 'ya'yanka.
Haka ne. Amma kar ki fidda rai da rahama Ubangiji. Allah shi ke bada haihuwa. Kin ji ko?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Bana daga cikin sahun matan da za su haihu a duniya har abada.
Ya kamata fa ki san cewa shi ma likita da ya wannan maganar ba shi yake bada haihuwa ba. Kar ki la'akari da maganarsa. Kin ji?
Na sani, amma dole ne ka bi umarnin 'yan uwanka da na mahaifiyarka. Ya zama dole ka ƙara aure, ni ma na huta irin gorin da ake min. Har ka gaji da zaman falon?
Wallahi shi yasa na zo dan bacci nake so in yi wallahi.
Na ɗauka ai sai ukun dare za ka shigo.
Ina. Ya ɗan tsaya ne, akwai abin da nake so mu tattauna da ke. Kin gane? Wato Hanan, na san cewa ke mace mai tsoron Allah. Kina da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye. Idan tsaya na kalle ki a matsayin matata, ba ƙaramar na nake da alfahari ba. Sannan ina so ki gane cewa zan bi umarnin da mahaifiyata ta yi min. Amma hakan ba zai sa in musguna miki ko in tauye hakinki ba. Duk rintsi, duk wuya, ina tare da ke, ba zan juya miki baya ba. Kin ji ko?
To, ni ma na gode wa Allah da Allah ya bani miji kamar ka. Kuma alƙawarin da ka ɗauka a kaina, Allah Ubangiji baka dama aiwatar da shi a kaina.
Allah ya samu dace. Dama ke nake jira, ni zan kwanta. Sai gari ya waye ki. Ki zama zai faru. Saboda zan shirya mutum nan da zai wani da mutum da zuwa. Idan ya zo ki nuna mishi ki zo wannan sai ya samu ki. Lafiya da wasu. Ya kuma da lokaci guda ke da Samira ban san ma ku ba.
Na kwana ta.
Samira, ya na ga baki gaida Hanan ba.
Wannan da juya ya kwana.
Ke? Wannan wani irin gaisuwa ne? Sunanta kenan? Tambayar ki nake, sunanta kenan? Ko ba ki jina ne?
To ai na gama ƙarya na mata kuma ba ƙazafi na mata ba. Sunanta kenan.
Ashe baki da mutunci dama?
Ku ƙyale ta, ai gaskiya ta faɗa. Idan ma bata faɗa min ba, wasu za su faɗa min. Na gode ko?
Gaskiya dai baki kyauta ba, Samira. Ai bai kamata ki mata haka ba. Idan baki mutunta ta don komai ba, ai ya kamata ki mutunta ta don yayanmu. Dan Allah ki haƙuri, Antani.
Ke kika gani a haka?
Ina so in tabbatar miki da cewa idan kika sake zuwa nan gidan kika yi irin wannan maganar, ɗan ranki dubu sai ya ɓaci wallahi.
Wallahi da na san rashin mutuncin da zaki ke ni, wallahi da ban taho tare da ke ba. Wannan ai rashin da'a ne.
To me ba sunanta ba ne? In ta isa ta haihu mana. Kin ga daga lokacin sai in kira ta da sunanta na ainihi.
Amma dai kin san Ubangiji shi yake bada aihuwa, kuma da ya so ya nufi ki da aihuwa, ai da akwai yaran ta a gaban ta yanzu.
Sanni mai yaya. Kin san ke kaɗai Allah ya rawaito zai zo da ke a matsayin ƙanwa.
Ya dai kamata ki sani duk abin da kika yi wani ke ma sai an miki.
Ko za ki hannu ne ke ma? Yan ruwan Allah.
Hanan, ya kamata ki san cewa Samira yarinya ce karama. Saboda haka dole a samu ƙuruciya a tare da ita. Kar ki la'akari da abin da take faɗa. Kar su yi tasiri a ranki. Kin ji ko?
Dole in yarda da abin da Samira take faɗi. Saboda dukkanin 'yan uwanka a kalan da suke min kenan. Sun ɗauka ni ce na hana ka haihuwa. Ni ce matsalar rayuwarka. Ka kuga dole ne amfani da abin da take faɗa min.
Kin ga abin da take nufi ba haka bane. Kin ji?
Ko ba haka bane, wannan kallon shi suke min. Allah Ubangiji ya baka haihuwa. Allah ya kama maka matar da zaka aura ta zo ta haifa maka.
Ki daina tayar da hankalinki Hanan, domin ku matsalar mu ni da ke duk ɗaya ce. Ke gwanda ma ke, mijinki yana tarairayar ki, yana lallaɓa ki. Yana ƙoƙarin kwantar miki da hankali. Amma ni wannan matsalar ta rashin haihuwa ma, Rabi'u gani yake kamar ni na ɗora wa kaina. Kawai rashin haihuwar gazawa ta ne.
Ki dai ki bari kawai. Kowane mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake mishi yoyo. Ni fa ko har ban na so wani abu da zai taso a ce zan je gidan su Khalil. Saboda zan haɗu da mahaifiyar shi da 'yan uwansa, yadda kika san mujiya haka nake a cikin su.
Duk da haka gwara ke. Yanzu fa kina ganin yadda nake zaune da Rabi'u. Rabon da in sa sha ido na tun shekaran jiya. Ba zai tashi dawowa gidan nan ba sai tsakar dare, kuma a buge zai shigo. Da safe kafin in shiga ɗakin shi ma ya riga ya fice, ba zai dawo ba kenan kuma sai wani daren.
Gaskiya dukkanin muna cikin matsala, sai dai kai Allah ya mana magani.
Amin ya Allah.
Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Indai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana ai ɓari, ban ce kana ai fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne.
Allah kai ne Allah. Allah kai muke kawo kukanmu a koda yaushe. Allah na kawo kukana gare ka. Allah ka biya min wannan buƙata tawa. Allah ka yaye min wannan damuwar take damuna. Likitoci sun tabbatar min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ya Allah, idan a haka ka kaddara min wannan jarabawa tawa, Ubangiji Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawa. Allah ka nuna ikonka. Kuma ina ƙara jaddada godiyata a gare ka. Allah ka nuna ikonka. Ya Allah, ina ƙara jaddada godiyata a gare ka. Allah ka shiri mijina.
Munafuka, ke kika jarabci kanki. Yan renin hankali, kina ji ina kiran ki kawai kin zauna a nan kina wani abu. Me ma kike karanta ne ma ban sani ba. Ke eh ni wurin wallahi na baran wallahi.
Ban ji ba kai kira na, ban san ka shigo ba.
Tashi da Allah ki je ki ɗauko mu abinci kawai, sha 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 kawai. Ke haƙuri zan ci, ki tashi fa ki je ki ɗauko min abinci. Wallahi na ga alama kina rena min hankali, ina rabuwa da ke a gidan nan. Wallahi za a ji kanmu da ki. Ana ruwa kina irga, munafuka kawai. Na ga alama duk kin sa min ido a gidan nan. Wallahi ini burin wallahi na baran. Kawo mu abinci. A jinki wallahi sai dai shirye mu gaba ɗaya. Munafuka. Kuma cin miki duka wallahi.
Hanan kenan. Har yanzu a matsayin 'yar gata nake kallon ki. Duba da idan kika yi la'akari da halin da nake ciki. 'Yan uwan mijin ba daɗin su nake ji ba. Haka zalika shi ma mijin.
Shi yasa har kullum nake baki haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri akan yadda kike.
Na sani dukkan muna cikin matsala, musamman akan rashin haihuwa. Amma idan na kwatanta taki matsalar da ke ciki, sai na ga cewa ni 'yar gata ce. Saboda alhamdulillah ni na mijin yana bani kulawa, kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi a kaina.
To kin gani, ni ko yanzu idan ina cikin damuwar ma, in ba ke na zo na samu na gaya masa mata ba, ba da wanda zan je in samu in sanarwa.
Ba kuma Farhan, Allah zai yaye mana matsalar da muke ciki.
Allah ya mana magani.
Amin.
Salamu alaikum. Ashe kana gida?
Wallahi ina gida.
A'a.
Sannu da
Yawwa. Ku wuto, ku wuto. Zauna Aliya. A'a, ka zauna a ƙasa zauna. Zauna sosai ki miƙe ƙafarki. Kike sun da kai. Ai na ji daɗin ganin ka. Yawwa. Lafiya lau.
Hajiya, ku ne tafi?
Ai ku mu ne muke tafi. Ka san wani abu? Na ko ji daɗin ganin ka. Ka gan mu gaba ɗayan mu ko? To tafiya gaba ɗayanta ta wannan ce. Ma tukuna ka gane ta?
Eh, ban gane ta ba.
Aliya ce, yar gidan Hajiya Binta, maƙotan nan namu da suka tashi suka koma Kaduna.
Au, ita ta zama haka?
Ai ko ita ce ta girma. To abin da na so da kai, wannan yarinyar tun tana ƙarama na yaba da hankalinta. Kuma tabbas tun a wannan lokacin nake sha'awar a ce yarinyar sadaka ta mana. Saboda ina sha'awar ƙulla zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta nan, ita nake so ka aura. Saboda ni ma ina da buƙatar in ga jika.
Hajiya, sai nake tunanin wannan kamar ba magana nan gurin bace.
Ka ji wani zance. Kamar ya bai kamata ba. To a ina kake so in yi? Dole ne in yi bayani a inda raina ake so tsakanina da ɗana. Ba gudu nake kowa iji ba, magana aure ce fa, ba wani abu ba. Sai me?
Ba haka ba. Na san zan bi umarnin ki idan kika yi umarni, amma akwai muhallin ina ganin na zo gida na same ki sai mu tattaunawa can. Zai fi.
Kaga dakata, wai da can da nan akwai bambanci ne? Ta nake duk ɗaya ne. To a nan nake da ra'ayin yin wannan magana, a nan nake son yin ta. Saboda na isa. Kuma Aliya ce ga ta nan, sai ka aure ta. Kaga babu wani matsala. Da su gidansu da gidanmu duk ɗaya ne, saboda haka bikin nan nake so a yi shi da wuri, nan da shekara ɗaya ni ma in ga jika.
Allah ya saba mana abin da ya fi.
Aiko Aliya ita ce alkhairin. To ma wai tukuna, ita wannan mai kama da kaza gidan gonar, wai daga fara magana ta tashi fu ta yi ciki, ba abin da ta iya a cikin gidan nan sai dai ta ci, ta yi kashi. Duk wanda ya aure yana da buƙatar ya ga ƙaruwa. Kuma shikenan an yi magana aure ta tashi fu ta tafi. Sai me? To bari ka ji in gaya maka, ka jawo matarka kunne. Idan ta kuskura ta yi wa yarinyar nan abin da ba shikenan ba ko, wato za ta iya barin gidan nan. Ƙaramin aiki na isa a kore ta. A'a. To kaga dama da ni da Samira za mu biya gidan kawo Idris. Saboda haka Aliya ga ta nan, idan ta tashi tafiya ku biya ka aje ta a gidansu. Mu kuma idan mun je daga can ma wuce gida. Ko ba haka ba, Samira?
Umma.
Na'am.
Wallahi ko ta so ko bata so ba, auren nan wallahi sai an yi shi, sai dai ta mutu insha Allahu. Ni na ma ji daɗi. Gashi yayi Kalli ya amince.
A?
Zai aure Aliya.
Ya zai ki amincewa? Ai dama riƙe masa wuya suka yi rasa yadda zai yi. Banza ce, ai banza ba ta kai zomo kasuwa.
Kun yi shekara 10 da komawa Kaduna ko?
A'a, shekara 12 kenan yanzu.
12? Lokaci na gudu. Wace makaranta kika yi?
Na yi Cat Poly Kaduna.
To, amma aka kika riga yayan ki gamawa?
Shi ba ya tsaya wasa ba, da kamar ma ba zai karatun ba.
Sarki. Gashi nake kin ci ribar tsayawa da kika jajirce. Ko da ke ga su Samira nan Su ma sun ƙi tsayawa su yi abin, suna ta wasa.
Abin ne akwai wahala, amma idan mutum ya daure yi daga baya sai ya yana jin daɗin abu.
Haka ne. Yanzu kina da ra'ayin ki ci gaba da karatu kenan ko kuwa bayan kin yi aure?
Eh to, ban san dai yadda rayuwa na zai kasance ba bayan na yi aure, amma dai gaskiya yanzu ban da ra'ayin haka.
Kuma dai menene da gaskiya kin burge. Saboda ina so in ga mace ta jajirce akan neman ilimi, yana da amfani sosai.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To, ga gidanmu nan.
Sai yaushe kenan?
Kana nufin ba za ka shiga ka gaishe da su Umma ba?
Zan shiga amma ba yanzu ba.
To sai yaushe?
Zan shirya lokaci na musamman sai yanzu.
To Allah ya sa dai ba za ka ɗauki lokaci mai tsawo ba.
Ni kar ki damu, ba zan ɗau lokaci mai tsawo ba.
Ba damuwa. Na gode.
To a gaida mutan gida.
Za su ji.
Eh, na saki kiran ki sosai da magana, tattauna wannan magana. Eh, maybe an jima kawai. To sai na kira. Ashe ya sun tafi.
Eh, sun tafi. Ba na son ji komai daga gare ka, saboda na riga na fahimci inda ka dosa kuma na ji daga bakinka.
Laifi ne miki ne?
Ban ce ka bi umarnin mahaifiyarka ba, amma ya za a yi ka shigo ma har cikin ɗaki kana waya da wata? Eh, in za ka waya ka sai ka bari in ka fita sannan sai ka yi wayar da za ka yi ko?
Wani irin abu kike yi ne? Na canja miki ne ko wani abu? Ba canja miki ne ba komai ba. Yadda matsayin ki yake har yanzu haka matsayin ki yake a gurina. Kuma da kike wannan hayaniyar, kike wannan maganar, ya kamata ki san cewa fa ni ma fa akwai iya inda zan kai in gaza. Ƴan uwana ƙarya suka faɗa? Ai suna da gaskiya. Ba laifi ba ne, amma duk da haka na yi baƙin jini a gurinsu, na yi rigima da su, na yi faɗa da su duk akan ki, amma kin kasa ganewa kowane ɗan adam fa yana so ya ga wanda zai gaje shi.
Ban ce ba su da gaskiya ba, kuma ban ce abin da suke faɗi ba daidai ba ne. Amma yana da kyau ni ma ka dube ni kuma ka yi min adalci. Tun yanzu, tun kafin ta shigo, to kuma in ta shigo ya abin zai kasance?
Ni ban canja miki ba. Yadda matsayin ki yake haka matsayin ki yake har gobe. Aure kuma na riga na yanke zan yi. Tun yanzu ma gwanda ki fara sabawa da ita a matsayin abokin zaman ki. Kin ji na gaya miki. There's no going back. Yawwa.
A gaskiya ina cikin tashin hankali. Saboda gabaki ɗaya tun da mahaifiyar shi ta mishi magana aure, na daina samun kula a wajen shi. Hankalinsa gabaki ɗaya baya kaina, tun kusan dole in shiga cikin tashin hankali.
Gaskiya abin akwai takaici. Dama a gurin Khalil kaɗai kike samun dama. Ban taɓa tsammanin zai dawo kuma ya juya miki baya daga baya ba. Abin akwai ban takaici.
Farhan dole ne ya bi ra'ayinsu saboda mahaifiyar shi ta tsane ni, tsana iya tsana da kika sani. Kin ko ga za ta iya amfani da damar ta don ta ga cewa ta shiga tsakaninmu.
Babu komai. Duk abin da suka yi, idan ma suna yi ne don su ga sun cizguna miki sun raba ki na mijinki, ki shiga wani hali, in Allah yadda Allah ba zai ba su nasara ba.
Wannan nasihar ita mahaifiyata take min a koda yaushe, don haka nake yin haƙuri.
Ki yi haƙuri Hanan, ya kamata kuma yanzu ki tashi ki ƙoƙarin komawa gida, saboda kin ga yanzu mijinki ya kusan dawowa.
Farhan kenan. Sanin da kika yi. Inda da ne yanzu haka muna zaune muna hira a gidan. Amma yanzu ga baki ɗaya lokacina ya koma nata, yana can wajenta bayan zai dawo ba.
Ki yi haƙuri Hanan, komai mai wucewa ne.
Namiji, namiji ƙanin ajali.
Allah ya rufa asiri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am Hafsa. Yau sannu. Lafiya lau. Ya na ganki a gida baki tafi Islamiyya ba?
Ya ai mana hutu ne shi yasa.
Aha.
Ina ta?
Tana nan lafiya wallahi. Yau sannu. Hajiya tana ciki ne?
Tana ciki.
Okay. Yawa. Na'am.
Za ki tafi?
Eh wallahi ya na gajiya. Eh a gidan.
Lafiya na.
An same ku lafiya?
Kuna lafiya?
Lafiya lau. Ai da gidan su Aliya nake ma yanzu.
Ikon Allah, alhamdulillahi. To ya al'amarin naku?
Ba dai wata matsala ko?
Ba matsala, gaskiya iyayenta suna da mutunci ba kaɗan ba.
Kai, alhamdulillah. To ka san wani abu? Ai ban ga ta zama ba.
Wallahi dan sun ce ma in turo magabata na a zo a yi magana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai dama abin da nake so in ce da kai kenan. Ban ga ta zama ba, yanzu zan tashi in je in samu kanin mahaifinka, ka san shine jagoran wannan al'amari, in je in gaya masa.
Haka ne.
Ai mutane ne mutanen kirki.
Haka ne.
Dan dai ka manta lokacin da muka zauna da su ne.
Allah sarki.
Kai a biya.
Gaskiya sun mutunta ni sosai.
Gaskiya.
Ƙwarai.
Na ji daɗin wannan al'amari. Masha Allah. To matarka ka ja mata kunne. Kada ta kuskura in ji wata matsala a game da al'amarin aurenka. Idan ta kuskura ta ce za ta ɓata wa Aliya, to komai zai iya faruwa. Za ta iya rasa kujerarta ta zaman gidan aurenka. Ka ji na gaya ma. Saboda na santa da bakin kishin nan nata.
A'a, kar ki damu Hajiya. In dai wannan ne ya zan maganin wannan, ai wannan ba matsala ba ce.
Saboda idan ta kawo mana matsala a cikin al'amarin nan komai zai iya faruwa.
Haka ne, na sani. Eh. Bari in zo mu ce office to dama na ce ban gaya miki. Yawa. To sai
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, ai mata da miji ne. Mata da miji, ai mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Me ke yanzu baki je kin yi bacci ba?
Eh? Ba Khalil. Ya za a yi na iya bacci? Tun safe da ka fita baka dawo ba sai yanzu.
Wallahi wani mitin ne ya taso mana urgently, shine aka ce duk mu tsaya gaba ɗaya. Abin da sake nan mun gobe.
Wannan magana ta ka hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Kuma ƙarya ba ɗabi'a ka bace. Me yasa za ka canza mu'amalarka?
Dan Allah ki daina wannan magana. Ni babu wata mu'amala da na canza, yadda nake tunda haka nake har gobe. Me yasa kike mun haka ne? Ba da ma in fitan tafi wani abu ya dan riƙe ni in yi dare, shikenan sai ki fara cewa wani kina manta tambaya kwakwaf, kina manta tambaya uwa ka ta haife, haka ake yi?
Shikenan, Allah baka haƙuri. Da abincinka nan ka zauna ka ci.
Na ci abinci a ofis. Ci abinci kina miki wannan.
Kai ka taɓa faɗa min cewa ba za ka juya min baya ba. Ba za ka bani a cikin wahala ba ko damuwa. Ka dube ni Khalil, yadda na zama lalace ba na cikin hayyacina. Na kamar masu take cikin kwanciyar hankali.
Wai yanzu dan Allah ne ya kawo wannan magana? Muna zaune lafiya ne da ke. Kawai ki so ki dinga ɗaga min hankali.
Duk abin da ya faru kai ne ka haifar da shi. Tun da ka saka neman auren nan gaba ki ɗaya ko zama da muke muna hira a gida ka daina yi. Ka daina cin abinci na saboda za ka aure ta haifar maka ƴaƴa.
Kin ga, ki daina wannan zancen. Duk lokacin da ke magana ki daina sako min magana Aliya a ciki domin babu abin da ya shafe ta da maganganun nan.
Dole in sako maganata saboda shi ne sila. Gabaki ɗaya mu'amalarka ta canza, ba ka tani sai ta ita kake yi.
Ni ba abin da ya canja a tare da ni. Yadda kika san na tun da haka nake, ba abin da kuma canja nake. Kawai dai ki daina ɗaga min hankali akan wannan magana. Kin ji na gaya miki.
Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba. Amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shi ne ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a. Kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To,
Gaskiya ba zan yafe maka ba. Ka wulaƙanta ni. Ka keta mutunci na. Tun da nake a rayuwata. Tun ina yarinya ta babu wani ɗa namiji keta mutunci na har sai da na yi aure. Yanzu ka zo ka ɓata min rayuwata.
Kin gane, Hanan, wa billahi lazi ban san ke bace, wallahi na ɗauka Farhanci, kuma wallahi sharin giya ne, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ba a san sani na ba ne, wallahi. Don Allah ki yi haƙuri, ki yafe ni. Wa billahi lazi ma na daina shan giyar ma wallahi. Allah ya tsine wa giya. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki, kin cuce ni, kin cuci rayuwata wallahi. Allah ya tsine miki. Allah ya isa. Kin cutar da ni, kin cutar da rayuwata. Wanda ya kirkiro ki ma Allah ya isa. Farhan.
Baka fita daman ba, kana gida?
Eh, ban fita ba, ina gida.
Amma dai lafiya ko?
Eh, lafiya kalau, lafiya kalau.
Yanzu to ina zaka je?
Eh, masallaci zan je, na ji an kira sallah.
Masallaci zaka je yau kuma, Rabiu?
Warai kuwa. Wato Farhan, insha Allah duk wasu abubuwa da nake aikatawa marasa kyau a baya, in Allah ya yarda na dina. Insha Allah yanzu na zama cikakken mutum. Alfasha da shan giya ga baki ɗaya na dina in Allah ya yarda.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kullum daman addu'a ta da fata na bai wuce in ganka haka ba.
Na gode. Kuma dan Allah ina neman alfarma a gare ki da ki yafe mu da abubuwa munana da na miki a baya.
Babu komai Rabiu, wannan ya riga ya wuce.
To ni barin je masallaci saboda kan na yi latti.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su.
Alhamdulillah.
Karka yi ka bar su ma ji magani.
Allah na gode maka da
Mata da miji, ayye mata da miji ne. Mata da miji, ayye mata da miji ne. Iye mata da mijinta.
Bismillah.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana.
Mada, har yanzu ina mamakin yadda ka shiru lokaci ɗaya. Duk da ba abin mamaki ba ne, kullum ina addu'a dama ina gaya wa Allah, kuma ina sa ran zan riski wannan lokacin. Amma ina tunanin kamar akwai wani abu da kake ɓoye min wanda ya jawo maka sanadiyar wannan shiryuwar naka.
Gaskiya ne Farhan. Akwai abin da na aikata bayan na sha giya. Kuma bayan na aikata ya sa na tsani duk wani mutumin da yake shan giya. Ya sa na tsani giya kuma na tsani kaina.
Me ya faru?
Farhan, ba abu ba ne mai daɗin faɗa, amma ya zama dole in gaya miki. Mummunan abu ne a cikin abubuwan da mutane suke aikatawa. Ba na so in gaya miki domin na san ranki zai ɓaci, amma ya zama dole in gaya miki. Idan na gaya miki abin da na aikata bayan na sha giya, tabbas na san za ki tsani ni. Na san za ki yi da na sanin zama da ni da ke a cikin gidan nan.
Ka faɗa min abin da ka aikata mana.
Bayan kin fita unguwa, ƙawarki ta zo, Hanan. Salamu alaikum. Farhan, don Allah ki haƙuri. Ban aikata wannan aika-aikan a cikin hankalina ba. Kuma na tabbatar Annabi ya yi gaskiya wallahi. Kin gaya min a baya, wata rana giya za ta jefa ni halin da na sani. Na tabbata yanzu duk duniyar nan babu wanda ya kai ni da na sani.
Yanzu da wani ido zan kalli aminiyata? Yaya za ta je idan ta tuna cewar mijina ya mata fyaɗe? Ya makoman mu'amalar mu da ita za ta zama? Ka tafka babban kuskure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi nadama Farhana. A yanzu a yadda nake haka, duk hukuncin da ya hau kaina, duk hukuncin da shari'a ta yanke a kaina, ni mai karɓar sani. Don Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, ayye mata da miji ne. Mata da miji, ayye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba. Amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shi ne ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a. Kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Na'am.
Wai, me yake damun ki ne? Na ga kin zauna kin yi tagumi. Tun jiya kin ki sakin jiki.
Ba komai.
Kin tabbata ba komai?
Ba komai.
To shikenan, zan wuce office sai na dawo.
To a da lafiya.
Ya.
Farhan, ba na son haɗa ido da ke saboda abin da ya shiga tsakanina da mijinki. Ki haƙuri.
Ba ke cancanci ki bani haƙuri ba nan. Ni ce fi dacewa da in baki haƙuri. Dan da a ce Rabi'u bai sha giya ya bugu ba, da bai aikata wannan barna ta faru ba. Dan Allah ki yi haƙuri, Hanan.
Laifina ne ba laifin shi ba ne. Da na je gidanki na tarar ba nan, na nemi guri na zauna.
Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba za mu taɓa wucewa ƙaddara ba nan.
A sanadiyar abin da ya faru, Rabi'u ya shiru ya daina shan giya. Kuma har gobe yana da na sanin abin da ya aikata. Don Allah ki yi haƙuri, Hanan.
Ina jin kunyanki Farhan, don haka na kasa ɗaga wayanki.
Wai me ke damun ki ne? Me ke damun ki ne haka?
Kaina ne yake sara min, kuma idan na ci abinci suna ringa jin tashin amai.
To, za ki zuwa asibiti ko kuma dai makanike dawo min da mota ta sai kai?
Zan iya zuwa da kaina.
Allah ya baki lafiya. In kin shirya, ki duba nan kan drawer akwai inda na aje kuɗi a nan sai ki ɗauka.
Hanan?
Na'am?
Kin kusan halin da kike ciki?
A'a, ban sani ba.
Duba mu.
Doctor, wannan result ɗin yana nuni da matan da take da juna biyu.
Eh, sakamakon abin da wannan result ɗin ya nuna min cewa kina da ɗauke da juna biyu.
Ina ɗauke da juna biyu. Wai zan iya haihuwa? Zan iya samun ɗa?
Abin da ya bani mamaki kenan. Za ki iya haihuwa kuma za ki samu magaji.
To, amma doctor, ka taɓa faɗa min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ina da matsala a mahaifata.
Amma wannan abin shi ne ya ɗaure min kai domin na san na taɓa faɗa miki a baya cewa ba za ki haihu ba. Wannan shi ke min yawo a ƙwaƙwalwata. Amma komai zai iya canjawa, result za a iya samun matsala a wancan da aka yi a baya.
To, alhamdulillah, yanzu bari na hanzarta in je in samu Khalil na faɗa mishi wannan result ɗin don na san ya fi kuma muhimmanci a wajen shi kuma zai yi farin ciki fiye da yadda kake tunani.
Ya za ki mun haka? Ai idan Khalil ya samu wannan labarin na san zai iya bada tukuicin mota a kai kuma sai ki je ki ƙwace mu.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Allah na gode maka. Allah kai ne abun godiya. Allah na gode maka da ka fidda ni wannan gori da ake min, ka fidda ni wannan kunya. Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Amarya ba kya laifi.
Tun yanzu?
To ai gaskiya ne. Mukamin ki ne. Ba na wani ba balle a ce wani zai ƙwace ko kuwa?
Haka ne, amma ai a bari yana riƙe mukamin ko?
Ni na riga na baki mukamin. Ai ba sai na jira wani ya abu. Hello? Doctor? Aha. Ina jin ka goro. Me ya faru? Eh? A. Shikenan. Ba damuwa eh.
Yaya dai? Khalil lafiya ƙalau kuwa?
Ba komai, bari in je na sake dawowa wani lokacin.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji.
Khalil, ka san kasancewa ta amininka ba wai likitanka ba. Wato abin da ya sa na ce ka shigo kai kaɗai shine game da maganar gwaje-gwajen nan da ka sa ni maka da kai da matarka akan matsalar haihuwa.
Da menene farkon gwaje?
Wato na gama duk gwaje-gwajen da zan yi kuma na samu sakamakon. Shi yasa na ce ka shigo kai kaɗai in sanar da kai domin kai ne kaɗai kamata ka fara sani.
To, gaya mana menene a kan sakamakon?
Abin da sakamakon nan ya nuna cewa kai ne kake da matsala ba za ka haihu ba. Matarka lafiyar ta ƙalau za ta iya haihuwa. Ban san abin da zai kasance ba, shi yasa na ce bari in fara sanar da kai tukuna kafin ku zo tare da ita.
Ni nake da matsala. Gaskiya sai ka taimaka min Dr. Nasir.
Saboda ina tabbatar ma da cewa idan har mata ta samu labarin cewa matsalar da gare ni, ina jin zaman ya ƙare. Ba na jin za ta yi da ta zauna ne. Ka taimaka min duk abin da za ka yi. Idan ma ya kama ko canja result ne ko dai wani abu ne dai a tunanin abin nan da gare ta ne, da ka taimaka min kai haka. Please.
To, gaskiya ka zo da wani abu mai dan abu da kamar wahala. Ba don kuma saboda ya saba ka'idar ayyukanmu. Zan yi ƙoƙarin da zan yi, so ba na son ga ka shiga cikin damuwa. Zan sai da zan yi juya result ɗin ya zama ita take da wannan matsalar ba kai ba. Amma ya zama to sirri tsakanina da kai.
Na gode, na gode. Insha Allah zan zo da ita. Na gode Dr. Mansur, ba zan manta wannan abin alkhairi da kai min ba. Amma doctor, ka tabbata wannan abin da ka gaya maka iyalina gaskiya ne?
Ƙwarai kuwa, wannan shine abin da yake ta bani mamaki. Lokacin da ta zo na duba ta na tabbatar da tana da juna biyu. Na san kuma ba naka ba ne.
Hakikanin gaskiya in dai har tana da juna biyu to ba na ba ne. Wannan ya nuna cewa lallai lallai tana cin amana ta kenan, tana tarayya da wani bayan ni.
Gaskiya ne. To amma ni abin da nake gani ya kamata mu yi shine bai kamata ba mu ci gaba da ɓoye wannan sirrin da muka rufe ba. Ba mu fito mu faɗa abin da muka sani na gaskiya. Ba don kuma ba zai yiwu ba ka riƙe ɗan da ba naka ba ka rene shi ya taso. Kuma yanzu na abin da nake so ka yi shine ka je ka tuhumi Hanan ta gaya maka ɗan da take ɗauke da shi a cikinta na waye.
Mu bar wannan maganar. Ka gane? A maimakon wannan sirrin mu tura shi wanda riƙe yaran nan a matsayin ɗana. Hakan shi ne kawai hanyar da za mu rufa kai na asiri. Ka gane?
Eh?
To, Sultan kuma?
Kana nufin dokta bai kira ka ya maka albishir ba?
Ya gaya min, amma kawai sai nake ganin abin kamar almara.
Ni ma da farko haka na ji. Amma kuma babu yadda Allah bai ikonsa. Kai ka faɗa min cewa dokta ba shi ke ba da haihuwa ba, Allah shi ne ke bayarwa. Ko ka manta ne?
Haka ne. Kawai sai dai mai addu'a Allah ya nuna mana abin da muka samu ko?
Amin.
Ni na magaji, ya kamata a ce na shiga na kwanta.
To, kana nufin wannan babban albishir ɗin zai iya saka bacci?
Wani lokaci idan farin ciki ga ƙololuwa, ba mamaki baccin da mutum zai samu ya shine babban farin cikinsa. Gane ko? Farin ciki daga ciki.
Assalamu alaikum Hanan. Ko da baki faɗa ba na ji hakan daga muryarki. To, menene wannan ki faɗa min mana? Kina nufin kina da ciki? Hanan kina ina yanzu? Zan zo gidanki yanzu. Ki bari magana nan ba a waya za mu yi ta ba. Zan zo gidanki yanzu insha Allah.
Kamar yaya?
Ni dai ina zargin wannan cikin ba namijinki ba ne.
To idan ba namijina ba ne na waye? Ha, Farhan.
A lissafin da ne abin da ya shiga tsakaninku da Rabi'u yau wata kimanin wata 3 kenan. Kuma kin ga idan kika yi lissafi akan yadda kika ce min cikin ki yanzu wata 3, lissafin ya zo ɗaya. Abin da kika ce min likita ya gaya miki wata 3 kenan, kin ga ko akwai alamar tambaya.
Tabbas wata 3 kenan.
Amma ba na so ki sa wannan zargin a cikin zuciyarki tsakanina da mijinki. Don wannan abin da ya faru bai isa a ce na samu ciki ba.
Haka ne Farhan, bai kamata a ce kin samu ciki ba. Amma kuma ba mu isa mu tsallake wa kaddara ba.
Idan har abin da kike zato kenan, hakan ya nuna cewa Khalil baya haihuwa kenan?
Ke da kanki kin san cewa yau kimanin shekara 13 kenan ko watan wata baki taɓa yi ba. Kin ga alamu sun nuna kenan cewar shine baya haihuwa.
Ni abin da likita ya gaya min cewa ni ce bana haihuwa, amma shi na haihuwa.
To amma ba kin ce min likitan abokin mijinki ba ne? Kina tsammanin ba za su haɗa baki ba komai ma zai iya faruwa? Yanzu ina zan saka kaina. Yanzu ya zan yi. Ina zan saka kaina. Wannan cikin naka.
Ƙwarai kuwa.
Umma, ya na gaba ɗayanku kun zo?
To banda abin Khalil, ba dole ka gan mu gaba ɗaya ba. Biki ya rage saura kwana 2. Gaba ɗaya ba mu ji ɗuriyar ka ba. Ka kuma san akwai tsare-tsaren da ya kamata a tsatsara da kuma shagulgulan da za mu yi na bikin nan ko?
Kuma duk 'yan makarantar mu za su zo fa yayi, dan Allah ya kamata ka ba mu komai da komai wadatacce saboda kar mu ji kunya ko?
Ƙwarai da gaske.
Ni kaina tun yau ya kamata mu gama shirye-shirye da ƙawayena. Amma ka ƙanƙame hannu kamar ba a san ranka za a yi bikin ba. Khalil, ya kamata zuwa yanzu mun gama duk shirye-shiryen da za mu yi.
Wato, Umma, labarin ne dai ya ɗau wani salo kuma daban.
Kamar yaya?
Hanan ta je asibiti. Likita kuma ya tabbatar mana da cewa tana juna biyu har na wata 3.
Juna biyu fa ka ce Khalil?
Ƙwarai.
Tsakaninka da Allah kana nufin abin da ka faɗa gaskiya ne?
Haka ne.
Haba yaya. Ya za ka ce mana Hanan tana ɗauke da ciki bayan kuma likita ya tabbatar da har abada ba za ta taɓa haihuwa ba? Gaskiya dai yaya ya kamata ka mai da ita a sake bincike a tabbatar maka da gaskiya saboda kar ta je ta haɗa baki da likita su cuce ka.
Gaskiya ne Samira. Saboda yarinyar nan makira ce, za ta iya haɗa makirci ta je ta kawo maka wata fitina a cikin gidanka. A dai sake bincike a cikin wannan al'amarin, kwata-kwata ni ban ji wannan abin a cikin jikina ba. Haba. Kawai ta ji za ka yi aure ne ta shirya wannan shirye-shiryen makircin nata.
Ni ba makira ba ce, kuma ban iya makirci ba. Idan kina so ki san waye makiri, gashi nan a zaune. Shi ne yake haɗa baki da likita don a cuce ni saboda ya san baya haihuwa, amma ni ina haihuwa.
Wata irin magana ce wannan? Me kike nufi da haka?
Ka san abin da nake faɗi sarai, idan kuma kana so na bayyana musu ne sai na faɗa musu. Kowa ya ji, a yanzu haka ina da ciki kuma cikin ba na shi ba ne.
Wa iyasu billahi.
Wace irin magana ce wannan? To idan ba ciki na ba ne, cikin waye? Rabiu, dama kai ka aikata min haka?
Khalil, ka yi haƙuri, an samu akasi ne. Na so in zo a baya in baka haƙuri amma ban samu dama ba sai yanzu. Wata 3 da suka wuce, Hanan ta zo gida gurin matata. Matata ba ta nan. Lokacin ina cikin maye, bana cikin hayyacina. Na afka mata a rashin sani, na ɗauka matata Farhanci. Don Allah ka yi haƙuri.
Kaga, ni koma menene abin da na sani shine ɗan da yake cikin ta ɗana ne.
A'a Ahmad, Khalil. Ka faɗa masa gaskiya. Da mu ji kunya a lahira, gwara mu ji a duniya. Cikin da yake cikin matarka ba naka ba ne. Saboda kai baka haihuwa. Ka san wannan. Ni da kai muka kitsa wannan makircin. Ba dan komai ba saboda kada Hanan ta guje ka. Hanan ba juya ba ce, tana haihuwa. Kamar yadda sauran mata kowa take haihuwa. Hanan, da Allah ki gafarce ni. Na zalunce ki. Na ci amanar aikina. Na biye wa mijinki muka yi miki ƙarya. Muka jawo miki gori da zagi a cikin dangi. Da Allah ki gafarce ni ki yafe ni.
Ba ki da wata matsala da take damunki. Ki yi haƙuri.
Na yafe maku duk abin da ya faru. Amma ina so ka sani Khalil, ba zan ci gaba da zama a gidanka ba. Saboda ko shari'a musulunci ba ta da haka ba, dole ne ka saki ni ka bani takardata. Idan ba haka ba, zan kai ka ƙarar kotu.
Kun gani? Abin da ya sa kenan ba na so in gaya miki. Ina son ki. Na san na gaya miki Hanan rabuwa zaki ne. Dan Allah ki haƙuri Hanan, kai ki min haka.
Inda a ce kana so na daga kamar ƴan uwanka sun wulaƙanta ni ba, don haka ba ka so na, kuma zan tafi gidan ka aiko da takardata.
Hanan.
Kaga, ƙyale ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya ta za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'ana, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Ke?
Gaba ɗaya sun ƙi ni.
Haba Aliya, wace irin rashin kunya ce wannan? A gabana ki dinga buɗe baki kina ce ɗana juya.
To akan ƙarya na masa, cewa nake a gaban ki aka faɗa kuma shi ma a gaban sa aka faɗa, ai bai musanta ba. Kaga Khalil, ka je gidanmu duk abin da ka aika ka je ka karɓa, na fasa auren, ba zan aure ka ba.
Umma, kin gani ko? Duk sun guje ni. Yanzu da ban mata wannan horon ba. Ƙarshen da asirin mu bai tono ba, asirin mai na ƙarfi. Yanzu na rasa matar da za ta zauna da ni kenan, ko ce guduna take?
Hakika, na kasance cikin nadama. Tabbas, an zalunci hannu, kuma Allah ba ya bari zalunci. ‘Yan uwana da duk masu ra'ayi irin wannan na gorantawa wani.
Hello, assalamu alaikum. Hanan, ya gida, ya ƙoƙari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe? Kuna wani asibiti yanzu haka? To ki tura min address ɗin gurin, ban dai gane gurin ba. Allah isa sauƙi, ga mu nan za mu zo yanzu insha Allah.
La ilaha illallah wallahu akbar.
Yanzu aka kira na a waya aka ce wai Hanan ta haihu amma ɗin bai zo da rai ba. Suna asibiti ma yanzu haka.
Bai zo da rai ba? Wani asibiti ne?
Wani asibiti ne, ni ban ma riƙe sunan gurin ba, amma na ce dai su tura min da address ɗin gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, shirya mu je asibitin mu duba ta ko?
To shi mayafi ma kawai zan ɗauka da jaka. Honey, ina son mu yi wata magana da kai don Allah idan ba za ka damu ba.
Babu komai, ina saurara ki.
Akan maganar Hanan ne da muka je muka duba ta ɗazu. Wallahi ta bani tausayi yadda baka tunani.
Gaskiya ne. Don wallahi ni ma da na ga irin halin da Hanan take ciki, gaskiya hankali na ya tashi. Amma dama ina so in shawarci ki, ina so in ɗibi wasu 'yan kuɗaɗe haka masu yawa, masu kauri in bata don ta ci gaba da gudanar da rayuwarta. Ko ya kika gani?
Hanan ba kuɗi take da buƙata ba. Saboda matsalarta da damuwar da take ciki, kuɗi ba zai iya mata maganin shi ba. Tana da buƙatar a ci tana da mijin aure yanzu a tare da yadda take.
To amma yanzu Farhan, a ina kike tunanin zan je in nemo ma Hanan mijin aure yanzu?
Ba kowa ne ya kamata ya ɗauke mata damuwar da yake tare da ita ba, face kai. Domin kai ne silar duk wani tashin hankali da take ciki yanzu. Ka kai ka fi cancanta da ka zamto mijin da za ta aura.
Ki dan Allah, da kin san ba ma irin wannan wasan da ke. Ma wasa kike, dan Allah ki daina. Haba, ta yaya za ki ce wai ni ne na dace in aure Hanan? Ai wannan wata karkatacciyar magana ce ma wanda ba za ta yiwu ba.
Ba da wasa nake maganan nan ba. Wallahi har cikin zuciya na nake faɗi.
To wai ya kike tunanin za a ɗauko auduga da wuta a haɗa su guri ɗaya su zauna? Kin san ba zai yiwu ba? Kar ki manta fa Hanan ƙawarki ce. Ta yaya kike tunanin kuma in ɗauko Hanan in kawo ta gidan nan ku zauna zaman kishi? Ba zai yiwu ba.
Farhan, dan Allah mu bar wannan magana.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Hanan aminiya ta ce. Kuma duk abin da za ta yi wanda zai kawo mana tashin hankali a cikin gidan nan, na san ba za ta yi ba.
Kinga, dan tana aminiyanki kuna ganin mutuncin juna da ke da ita a waje ne, zaman kishi fa daban ne. Ni abin da nake gudu, kar garin gyara wata matsala mu ɗauko wata matsalar da ba za mu iya gyara ta ba. Dan Allah ma ki bar wannan maganar mu koma wata maganar daban. Haba.
Honi, kar ka damu. Tun muna yara ƙanana muka tashi tare da Hanan. Na gama sanin halinta, na san wace ce ita, kuma na san inda ta fuskanta. Don haka in Allah ya ba za ta kawo mana wata matsala ba.
Wai ke da gaske kike ne?
Karka damu, zan taya ka shawo kanta, insha Allahu.
Ke fa kin sani Farhan, duk duniyan nan babu wanda Hanan ta fi tsana fiye da ni. Ta ina ke tunanin zan je in same ta in gaya mata maganar wai ta zama matata in zama mijinta? Wannan ma ba abin da zai yiwu ba ne.
In dai dan ta ita ce, karka damu, amincewa ka kawai nake nema. Ina so ka yi min izini domin in samu lokaci in je in same ta.
To, na baki izini.
Na gode.
Abu ɗinɗimi kishiya da kamaka.
Mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Farhan, ki kula da kanki. Ki dinga cin abinci, kin ji ko? Abincin nan kaɗin da an tarar baki ci ba, kin ji ko? Zan je gidan gaisuwan nan yanzu, zan dawo insha Allah. Ki kula da kanki, kin ji ko mama na?
Salamu alaikum. Umma.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau, ya mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. Fita zaki?
Eh, zan je gaisuwa.
To Allah ya kiyaye mu. Anan.
Sannu da zuwa.
Yauwa, ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Zo mu shiga ciki.
A'a, ni zama mu a nan man gashin faɗa. Na taya ki jimamin ɗanki da bai zo a raye ba. Ashe namiji ne.
Eh wallahi namiji ne.
Abin da muka daɗe muna nema, Allah ya kawo na rayayye.
Amma ba irin wannan ba.
Saboda me zaki ce haka?
Saboda na gode wa Allah da ɗan nan bai zo a raye ba. Kin san ta hanyar da aka sami yaron nan. Idan ɗan nan ya girma ya tambaye ni mahaifinsa, me zan ce masa?
Ke kuke da abin da zaki ce mishi? Domin kin san ko waye mahaifinsa, kuma kin san inda yake. Kuma hanyar da aka bi aka same shi, kowa ya riga ya san ba laifinki ba ne.
Ba zan dogara da wannan shaida ba, saboda ba zan so rayuwar ɗan da na samu ba ta suma a haka. Matuƙa ina son haihuwa, amma ba ta kowace hanya ba. Ina so in sami ta ne ta hanya mai kyau.
Haka ne Hanan. Duk wanda ya samu labarin abin da ya faru, ba zai zarge ki akai ba, domin abin da ya faru da ke bai wuce ya faɗa akan kowace irin mace ba.
Haka ne Farhan. Na san cewa ba laifina ba ne, amma kuma ba zan dogara da wannan shaida ba. Kwara da Allah Ubangiji ya sa wannan al'amarin ya tsaya a haka. Da a ce ɗan nan ya zo da rai, da wannan taban ba zai taɓa gogewa ba har abada.
Haka ne, Allah isa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Dama na zo ne da wata buƙata a gare ki Hanan. Ina fatan Allah isa ba za ki watsa min ƙasa a ida ba.
To, wace irin buƙata ce? Ki faɗe ta, in dai ina da ƙarfin yi miki kuma bata saba shari'a ba, zan yi miki.
Hanan, ina so ki amince ki auri mijina. Domin mu haɗa kai ni da ke mu ɗinke wannan ɓarakar da ta ɓulla a tsakaninmu.
Farhan, kin ko san me ke fitowa daga cikin bakinki? Ah, biki san abin da ke fitowa daga cikin bakinki ba, ina ga mafarki kika yi. Biki watsake ba kika zo gidanmu.
Hanan, ba mafarki nake yi ba, ido na biyu, kuma a cikin hankalina nake, na san me nake yi.
Farhan, ke kanki kin san cewa ba zan iya tarayya da ke wajen zaman aure ba. Ke aminiya ta ce, ba zan iya kishi da ke ba. Ƙaunar ma da ke nuna min ita kaɗai ta isa, ba zan iya auren mijinki ba. Ki haƙuri.
Hanan, abin da na shaida miki a yanzu shi nake nufi. Kuma wannan maganar ita ce ta kawo ni gurinki.
Farhan, ban riƙe mijinki a rai ba. Kuma na san cewa abin da ya aikata kuskure ne, kuma ya yi nadama. Don haka ba zan iya zaman kishi da ke ba.
Hanan, Kar ki watsa min ƙasa a ido, domin na ciwo mijina alwashin me zan zo in same ki, in shawo kanki ki mance da duk abin da ya faru. Idan baki amince da wannan maganar ba, Rabi'u zai ɗauka cewar har yanzu kin riƙe shi a cikin ranki kuma baki yafe mishi ba. Hanan, dangantakar da take tsakanina da ke ba za ta taɓa samun tangarɗa ba. Don Allah ki daure ki amince ki karɓi batun da na zo da shi. Ba zan taɓa kallon ki a matsayin kishiyata ba, sai dai a matsayin 'yar uwata.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su.
Hanan.
Karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani.
Hanan.
Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji.
Na san wannan maganar za ta yi miki nauyi. Amma ina so ki sani idan baki auri Rabi'u ba, guguwar kaddara za ta ɗauke ki ta kai ki can wani garin, inda ba zan dinga ganin ki ba. Don Allah ki amince ki auri mijina Aminiyata.
Farhan, kada ki ɗauki wannan kasarin. Ba na so na shiga tsakaninki da mijinki. Idan na ga mai cutar da ke, sai inda ƙarfina ya tsaya. Don haka, ki janye wannan maganar. Kada ki sake yin ta.
Idan kin auri mijina, babu wata baraka da za ta bulle a tsakaninmu. Hasali ma sai dai in samu farin ciki domin ina ganin ki a tare da ni. Kuma wannan dama ce da ta samu wadda za mu gyara barakar da ta faru a baya.
Farhan, ki je ki zauna, ki yi tunani. Kada ki yi saurin yanke hukunci a gaggawa. Ki je ki zauna ki yi tunani da zuciyarki. Maganganunki baki ɗaya ba wanda na nutsu da shi. Ki janye wannan maganar. Ki janye ta.
Ba zan janye wannan maganar da ra'ayin kaina ba. Sai dan ban sani ba ko kina hango farin ciki a wani gurin. Kuma ina so ki sani daga yau, amintakar mu ni da ke ta riga ta sauya, domin yadda na ɗauke ki ba a haka kika ɗauke ni ba. Sai an jima.
Farhan. Farhan.
Na amince.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Indai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.